أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة، ثم من نطفة ثم سواك رجلا، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال له صاحبه وهو يحاوره. صاحبه abokin zamansa shi, wato da yake Allah bai ce mai dan uwa ne don wanga musulmi na wanga kafiri na, ko dai kaddara su an kai ko an ce ai yan uwa biyu na daga cikin Bani Isra'ila, wanda Allah ya ce manzo ne shi sanya misali ne ga al'umma ta ga masu alfahari ga duniya, ga fa ƙarshen su, ga abin da zai biyo baya. To suna muhawara, sai sahibi ne, Allah bai ce dan uwa ne ba, don wanga musulmi na wanga kafiri na. Wa huwa alhalin shi yuhawiruhu, shina mai son mai magana, suna muhawara tsakaninsu. Ya ce aka farta ka kafirta billazi khalaqaka, da wannan da ya tare ta min turabin daga turda, tunda ya ce qala ma azunnu an tabi da hazi abada wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, to na kahirci ne, ban zaton alkiyama mai akuwata mai faruwata ka'inatan mai kasancewa ta, ban zaton za a yi kiyama, saboda dukiya ta ja shi, shi bai ko tunanin za a yi kiyama, don haka shi bai ko zaton za a yi kiyama. Ya ce kenan ka kafirta, ka kafirce ma wannan da ya tare taka daga turɗa, li'annahu aslu maddatuka, domin shi turɗa shine asalin maddatuka, maddaka asalinka shine Adamu. Aw koko maddati shi turɗa shine ma au maddatu abika, koko shine asalin babanka Adama, Adamu. To shi yasa aka ce min turabin, don shi Adamu daga turɗa an ka yi shi, sauran zuriya ta ko daga mani. To shi na an ka dibi asali an ka ce wannan da ta daga turɗa, don asalin maddaka daga turɗana shine Adam. Sun masa an nan min rufatin ya ta ka daga mani, wanda ya yi ka da turɗa daga turɗa, sannan ya ta ka daga mani, maniyin mani. Tun masawaka, sa'an nan ya daidaita ka, addalaka ya daidaita ka, wasayyaraka rajulan, yan mai ka mutum, ka koma mutum, wannan zaka kahirta gare shi. To menene kahirci ne? Wa kufuruhu, abin da aka kahirci ne, li shakki, don shakka ta fi qiyami sa'ati, ga tsayuwar tashin kiyama. Wato duk abubuwan da musulunci ya tora su, in dai ba abin da ya zan sai an yi bincike ba, kamar yadda aka sha faɗi, bayyana shi ga hili ga kowa. Kamar mu ce Allah, samuwa Allah da sifofi ne na kamala, kamar mu ce manzannin Allah da ya aiko, kamar mu ce wato mutuwa da ajali, kamar mu ce idan mutum ya mutu abubuwan da zai faru gare shi cikin ƙauye na tambaya da kuma azabar ƙabri, Allah shi kiyashe mu da ni'imar ƙabri, duk annabi ya faɗe su, da tambayar ƙabri da kuma abubuwan da za su faru lahira na cewa akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai sirabi, akwai ma'aunin aiki. Abubuwan nan dai duk da an ka waɗi ya zan suna cikin sanin malami da jahili, kowa ya san cikin musulunci suke.
Nan ko wajen rehun musulunci, rehun addini, irin su sallah, azumi, zakka, hajji, haramcin zina, haramcin irin caca, haramcin aladai, wanda ya zan ba malamai sun ka yi istinbadi ba, ba malamai sun ka tono abin ba, wato bayyane shi ga hili yake cikin musulunci, to wanda ya musu ne shi aka ce makafi. Yanzu wanda ka musu shakka ana kiyama, wai bai ko kore kiyama ba, ya ce kai ba a ko kiyama, shakka ma haka yana cewa ni dai ina shakka ko ana kiyama ko ba a yi, to ba musulmi na ba. Don abin da aka ce ma imani gaskantawa, baka ga Allah ba ka yarda Allah ya ce akwai kaza, akwai kaza, bayyane ga kowa, ba wani abu na wanda sai an yi bincike ba. To irin su sallah duk musun su kafirci na, azumi, zakka, hajji, abin nan irin auren mahaiwa, abin nan auren wadda ta haihe ka, duk ga kuru-kuru ga Qur'ani duk an haramta su. Amma abin da ya zo bai to ga Qur'ani ba ko ya to amma sai an bincika, wanga malami shi fahimta ta yi, wanga malami shi fahimta ta cikin abin nan waɗanda sun ka isa su hidda abin wannan, don kai musu ne ba a ce ma kai ko wani abu na wanda ya zan ba kowa da kowa ya san cikin musulunci yake ba. Kai an san akwai ma tsakanin ulama sunna, malaman sunna da mu'tazilawa, irin fafatawa da suke tsakanin su ba yau ake ba, ana ta muhawara, ana ta raddi da mu'tazilawa da kadariyawa da sauransu tun da dadewa akwai su, da ɗaya ba su ce musu kafirai ba, saboda sun ce ba su yi musun abin da ya taho bayyane ba cikin musulunci. Amma sai sun bincike wani abu sai su gane lalle abin nan annabi ya huɗe shi, amma ba kowa da kowa ya san shi ba, sai an bincika. To ko da su kadariyawa ko mu'tazilawa sun yi musu ne, to su ahlus sunna ba su ce musu kafirai, sai dai ce suna cikin bata, saboda ba bayyane shi ba. Abinda duk ba bayyane ba sai an bincika. Don mutum ya musu ne irin su awa a ce abinda malamai ka hissuwa na ijtihadi na masu huru'a da sauransu, to duk ba a kahirta mutum don ya yi musu su. To shi na ya ce wa kufuru kafirci ne da shakki, don shakka ta fi qiyamis sa'ati, shina shakka wai ana tsayuwar tashin kiyama. To shakkan nan ita aka kafirci ne da ya ce aka fata billazi khalaqaka min turabin. Lakinna sai dai ni asluhu lakin ana, asalin lakinna lakin ana nuqilat an ka shirace harakatul hamzati, wasalin nan na hamza, lakin ana, ana ɗin nan ila nuni zuwa ga nuni na lakin, wa huzifat sai an ka shahe nuni, wa huzifat al hamzatu sai an ka shahe hamzan nan aka ce lakinna, don an riga an ai nakalin fataha ya ai nakali an ka abin nan, wato wasalin wani harafi aka mai ga wani, to shahi shi akai a ce lakinna sai dai ni. Sun ma'urni matin nunu, sa'annan aka jewar da nunin, aka jewa nunin nan na lakin a fi misali ga irinta, ga abin da ya makamancin, wato nuni wanda ya zama misali hata kamar ta nuni biyu sun ga musu aka ce lakin na, wala ma'ana lakin ana, sai shi ma'abucin wato sahibi ne ce lakin ana aqulu, ni dai ina ce maka, ina cewa huwa yadda sha'ani shike, ai sha'anu yadda al'amari shike, Allahu rabbi, ni kan Allah a ubangiji na. In ka farta anta, in ka kafirta anta kai, ni kan Allah shine ubangiji na. Wala ushriku, ban tara ahadan kowa da kowa, mutum guda ban tara bi rabbi da ubangiji na. To shi na mai dai wa'azi, yana jawo ra'ayi. Walaula iz dakhalta jannataka.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي.
فتصبح صعيدا زلقا.
Walau lami hana shi na ce ma dan uwa ni halla mi hana idda halta jannataka, lokacin da ka shiga gonanka, shi na ce ma dan uwa ne mai alfahari da dukiyar da anka bashi da abubuwan da anka bashi daban-daban na nau'in dukiya. Shina nuna mai ga abin da a garan, ga abin da a garan, na hika dukiya, na hika kaza. To ai ba haka aka kamata ka ce ba. Walau la mi hana halla mi hana idda khalta jannataka, lokacin da ka shiga gonanka, kulta ka she inda ijabiha, gun shawarta, ka ga shawar gonanka, ijabiha shawantarta, ka ce haza ma sha Allah. Ashe ma sha Allah ne? To ijabiha ne yasa ijabika ko gun shawar ka biha da ita. To ke mun ne ya dogi ka mu ɗin nan bai sa min shi ba, inda ijabika kenan ko? To biha akwai biha kan, amma ijabika to da ba'un da kafin duk bai sami. To yayi inda ijabika gun jin shawa ka biha da gonanka, da ka shiga gonanka ka ji shawa, me haɗa na ka ce masha Allah, wato an shahi mutada haza masha Allah, ka ce wannan abin da Allah ya suna haka addai ka ce, ba ka yi alfahari ba, ka ce masha Allah, wannan abin da Allah ya nuha, au masha Allah ka'in, yana waye zan masha Allah shi ya mutada, abin da duk Allah ya so ka'inun mai afkuwa na mai faruwa na, ko ku masha Allah a waƙa ce haza masha Allah, an shahi mutada. Masha Allah wato abin da Allah ya nufa duk ka'inun mai faruwa na mai zamuwa na, bi ma'ana ayyu shay'in, idan ayyu shay'in ko wani abu sha'a ya so fa huwa ka'in, in ba ma'anan mausuliya ba, amma an ce haza ma sha Allah to ya zama ma'anan mausuliya. Me hana ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah? In ka shiga gonanka ta baka shawa, dan uwa ne mumini na ce mai, me hana ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah? Ai haka addini ka ce la quwwata babu ƙarhi illa billahi sai ga Allah, wannan ƙarhin Allah na, wannan abin da Allah ya nuhana babu ƙarhi sai ga Allah. Fil hadisi ya to cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man udiya khairan, wanda an ka ba wani alheri min ahalin iyali na an ka bashi, au malin ko dukiya an ka bashi, fa ajabahu ya bashi shawa, fa qala inda zalika, ya ce gun ganin shawan nan, in an ka baka iyali ko dukiya ka ji shawar su, annabi ya ce kace masha Allahu la quwwata illa billah. Duk wanda ya ga shawa abinai, ko gidanka ka shiga ka ga shawa iyalinka, ko ka ga shawa gonanka, ko ka ga shawa dukiyar dai da aka baka, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. To annabi ya ce duk wanda ya faɗi haka lan yara fihi makaruhan, bai ganin abin da shi ka ki fihi ga abin nan, ba shi ganin abin da bai so ga abin nan. Saboda haka in mutum ya ga abin da yake so ga abin da Allah ya ba ya ce masha Allah la quwwata illa billah, haka za a ce, ba alfahari za a yi ba. Wannan abin da Allah ya nuna kuma babu ƙarhi sai ga Allah, ƙarhin Allah. Qala malikun, Imamu Maliki ya ce radiyallahu anhu, yan baki da kulli man da hal manzilahu. Imamu Maliki ya ce ya kamata ga duk wanda ya shiga gida ne an ya kura ya faɗi zalika wannan, duk wanda ya shiga gida ne ya kamata ya ce masha Allah la quwwata illa billah. To sai dan uwa ne ko mu ce dai abokin zama ne ya ce in tare ni ana, in tare ni in ka gane ni ana ni damiru faslin na ana ɗin nan, in tare ni aqalla minka, ko da dai ka gane ni ni ne mahi ƙarancin malan dukiya minka gare ka. Kina ce mai ko da kace ka yi ni dukiya, ni ne mahi ƙarancin dukiya gare ka, wa waladan da diya. Fa asani ina dan maharrabiya arjuhu, ina dan maha Ubangiji na an yi tiyan shi ba khaira abin da yake min jannatika daga gonan gana ka. Allah na iya ba abin da yake gonanka da dukiyarka fi duniya nan cikin duniya, aw fil akhirati ko ban shi cikin lahira. Wa yursila kuma ina tamaha Ubangiji na hisa ko huzbanan tsawa alaiha ga gonanka saboda ka kafirta Allah ba kai godiya ba. Wa yursila ina tsammanin Ubangiji hisa ko husbanan tsawa sawa'ika tsawawaki minas sama'i daga sama, Alaiha, akan gonanka, ala jannatika, li kufrika, saboda butulcin da kawa Allah. Kana girman kai, kana ganin kai wani abu kake, kana alfahari da dukiyar da ya baka, haka kafe ta daga Allah, kana ganin wai ko kiyama ba za baka zato ai kiyama. To ni abin da nika dan maha gare ka zai biyo baya kenan. Ni ko ina dan maha Allah ya bani abin da ya yi dukiyarka. Minas sama'i, ina dan maha Allah shi sako matsawa daga sama duk ta ƙone gonanka. Ai ja'ihatan samawiyatan, wani ja'iha na sama, wani aibi da zai sauko daga sama. Ka sa'iqati a wadai tsawa wari da iska. Wata zubiha, gonanka ta zamo sa'idan ƙasa, ardan ƙasa zalƙam mai santsi, babu tsiri gare ta, komi bai cirowa gare ta. Marsa ko marsa a kai. Eh, wasu wata zubiha ta waye gari sa'idan ardan tana ƙasa zalƙam malsa a mai santsi, lana ba ta fiya wadda babu ciro gare ta, komi bai cirowa gare ta. In tsawon nan ko wani abu ya sauko daga sama an ka halaka gonan ga naka da ka tara abubuwa iri-iri, to ƙasar gonan ka komi bai cirowa. Lana ba ta bai halisti isalihi, don tumɓukewarsa, Allah ya tumɓuke duk abin da a ciki. Aw yusbihu ma'uha gauran.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
No. To, aw yusbiha ma'uha, ko ruwan gonan nan naka ta waye gari ko ta zamo, don asbaha shi na yawa zan asbaha ya waye gari ko abin ya zan abin ko asbaha ya zamo. Aw yusbiha ma'uha gauran, ko kuma ruwan ta zam gauran haƙaƙƙa, bi ma'ana ga'iran haƙaƙƙa, ruwan duk su haƙe. A ɗawana ala yursila, shi sako matsawa ko kuma ruwanta ta haƙe. Yursila duna tusbiha, ba a adafa na ga au tusbiha da wancan na farko ba, au tusbiha sa'idan zalaka ba. Wa yursila alaiha husbanan aw yusbiha ma'uha gauran, to shi an kai adafa ne. Aw yusbiha ma'uha gauran, ko ruwanta su zamo haƙaƙi, su haƙe da ƙasa. Nuna la'anna gaurar ma'i, don haƙewar ruwa, la ta sababu ba sababuwa an sawa'i ga tsawat, zai zama sababin tsawat. Falan tastati'a, zan baka samun iko ɗalaban wata bida lil ma'i ga ruwan nan alga'iri wanda ya haƙe. Baka samun ikon hilatan wata dibara tudriku da zaka riski ruwan nan biha da dibararka. Duk dibara da kai baka iya abin nan neman ruwan da sun ka haƙe. To wa uwi da bisumurihi, Allah ya ce sai an ka kewaye da 'ya'yan icen gona ne, ma'ana an ka halaka gonan duk. Shi mai alfaharin nan da dukiya, gashi kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana ce ma dan uwa ne ana aka zama min kamala na yi ga yawan dukiya don alfahari. Wa uhida bi sumurihi, Allah ya ce an ka kewaye da 'ya'yan icensa, anwa'i amwalihi, duk nau'o'in dukiya ta an ka halaka su. Kinaya na ga duk an halaka su. Shi ya wa uhida bi sumurihi.
Anwa'i nau'o'in amwalihi, dukiyoyi ne, ma'a jannati ita da gona ne, an ka kewaye su bil halaki da halaka, duk sun ka halaka. Bi an arsalallahu, Allah ya aiko naran wuta minas sama'i daga sama, fa halakata ta halaka gonan nan da dukiya ta da gona duk sun ka halaka, saboda yayi alfahari. Shi a ƙarshe alfahari, eh, sai ce na hika kaza, na hika kaza, don alfahari. Ya ce masha Allah la quwwata illa billah, ka mai da ƙarfi ga Allah ba kaina ba. To wa da bisin wurihi, an ka kewaye bisin wurihi da nau'o'in dukiyarsa, anwa'i amwalihi, duk nau'in dukiyar da an ka bashi Allah ya halaka ta, ma'a jannati tare da gona ne, wato an ka kewaye su bil halaki da halaka. Ya ce an kewaye ga abu an halaka shi gaba ɗaya kenan, kinaya na ga halakawa gaba ɗaya. Bi an arsalallahu naran, Allah ya aiko ta minas sama'i daga sama, Allah ya sako ta daga sama, fa ahlakata ta ƙone duk dukiya te, dukiya te duk ta ƙone. Wa gara ma'uha, ma'uha ruwan ta gara ya hoke, ruwan gonan nan ya hoke. Fa asbaha ya waye gari yuqallibu kaffaihi, yana jujjuya kaffaihi tahuna ne biyu, zaharan bai li badanin ga ciki na daman don da na sani ka za ka mai da na sani kai shina dan a a a shina ta da na sani alama an faka bisa ga abin da ya kashe na dukiya ta fiha cikin gonan ga fi imarati ga raya jannati gona ne, abin ga da ya kashe na raya gona ne da gine-ginen da ya da menene sai ya ta da na sani. Wahiya khawiyatun, alhali ko tana faɗaɗɗa, shina da na sani alhalin ta faɗi, saqidatun tana faɗaɗɗa ala urushiha ga shika-shikanta, ginshikanta kenan, da a'imuha ginshikanta lil kurumi na inabbai, bi an sakalar urushuha, wato ginshikanta sun ka faɗi alal ardi ga ƙasa, sun saƙadatul kurumi, sa'an nan inabbai sun ka faɗi, inabi ya faɗi fauka ha bisa gare ta. Wa yaqulu, yana cewa fi nafsihi cikin rayuwa ta, shina cewa cikin rainai, au jiharan koko a'a shina haƙi bayyane, shina cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya dai kai cona, kai cona, ya laitani, ya laitani, ya kai cona, lam ushrik da ban tara ahadan wani mutum ba bi rabbi da ubangiji na. Ka annahu awadai shi ta zakkara mau'izata, awade ya tuna wa'azin akhihi da wato ya tuna wa'azin da dan uwa ne mai wa'azin can da yake mai. Wa qala hadha, sai ya faɗi wannan asafan don bakin ciki ala duniya, wato ba don tuba yayi ba, tun da dai dama dai ga hali ne kafiri kuma gashi da alfahari. Asafan don bakin ciki ala duniya ga duniya, yayi bakin ciki ga rashin duniya ga abin ga da ya samu na rashi. La taubatan, ba yayi haka don tuba ba. Walau kana taubatan, koda ko ya zan tuba, lan tuqbal, ba a karbarta, li'annaha kanat ba'da zuhuril ayati, in aya ta bayyana kace ka tuba, ba'da zuhuri bayan bayyana al-ayati aya. Wannan magana Shehu Abdullahi ya ce qala fi Gayatul Amani, ya wade cikin tafsirin da aka ce Gayatul Amani. Walan takul lahu fi'atun yansurunahu, fi'atun wasu jama'a yansurunahu da za su taimake shi min dunillahi ba Allah ba, lan takun bata zama wala gari ba shi da wasu jama'a wanda za su taimake shi ba Allah ba. Bi dab'i halakiha, da tunkuɗewar ga halakar dukiya ce. In Allah ya kawo mutum halakar dukiya, ba wasu jama'a ko nan duniya ba dai lahira, ba wasu jama'a da za su taru wato abin nan su taimake shi ga wannan. Awul itiyani ko su tobi mislihi da iri ne, su kawo mai irin abin da Allah ya bashi. Wa ma kana shi ko bai zan muntasira mai abin nan bi nafsihi, mai taimako ba bi nafsihi kai ne, wasu ba su taimako ne kuma shi bai iya taimakon kai ne. Hunalika fi zalika al-maqami wa tilka al-halati allati halla fiha ghadabullahi alwalayatu, alwalayatu taimako, annasar taimako ya tabbata lillahi ga Allah. Hunalika wancan lokaci, wancan matsayi, taimako ga Allah kadai shi. Fi zalikal maqami ga wancan matsayi, wa tilkal halati da wancan hali Wata musiba ta samu mutum, to taimako ga Allah ɗaya yake. Allati halla fiha gadabullahi, wannan hali da hushin Allah da azaba Allah sun ka sauka fiya cikin ta, to walaya ga Allah ɗaya take. La nusurata, babu taimako li ahadin ga kowa gairihi wani Allah fiya cikin wancan lokaci, sai ga Allah ɗaya alhaƙi matabbaci, shi dai an matabbaci. Sifatul jalal, sifar jalalata lillahi alhaqi. Huwa khairun sawaban, huwa shi Allah khairun shine mahihicin sawaban sakamako da auliya'i ga masoya ne. Shi yayi kowa, koda akwai wani mai taimako, to taimakon Allah shine mahihici sawaban li auliya'i min sawabi gairihi, shine mahi taimako sakamako min sawabi daga sakamakon gairihi wani ne. Laukana, koda wani ne ya zan yusibu yana saka mai, illa iyaka a to a ce to wani abu ya kaza mai kaza, to ga dan wanga abu dai ka rage ya hasara ga iyaka dai. Amma abin da Allah ya yi mai, to babu wanda ya zan huwa khairun sawaban, shi Allah shine mahihicin sawaban sakamako ga masoya ne. Amma wato min sawabi gairihi yayi sakamakon wani ne, walau kan law kana yusibu, ko da a ce wani ne yana suna sakamako. Wa khairun kuma shine Allah shine mahihicin uquban aqiba, bidammil qafi uquban aqibatan lil mu'minina, shine mahihicin aqiba ga mu'minai. To mutai wadarib lahum.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
To ba an yi bayani ga masu alfahari ga abin da Allah ya ba su na duniya, kuma ga abin da a aƙiba ce, inda ba ƙyale su an kai don a yi musu istidraji ba, an gama da su, shi ta bungulo musu ni'ima ya gama da su sai lahira. To ƙarshen ta dai ga abin da a nan mai alfahari, sai Allah ya sanya wani misali ga masu ruɗuwa ga duniya su ku. Walamma da rabal matsala, lokacin da Allah ya sanya wani misali, ya sanya misali al'awwala na farko lil mughtarina, ga masu ruɗuwa bi duniya, ga duniya suna ta alfahari. Atba'ahu, Allah ya bishe shi bi ma huwa azhar, da abin da ya bayyana. Wato sai Allah ya koma yin wani misali ga abin da ya yi wancan bayyana, don wancan kaddarawa na an kai mutum biyu, ko da akwai su dai an baka labarin su, waɗanda sun haka dukiya sun ka raba biyu, to wanga yayi wanga yawan dukiya, kahiri yayi yawan dukiya, yayi ta alfahari, to ka kaddarawa na. To ko kuma a'a ba kaddarawa na ba, an yi su cikin Bani Isra'ila. To duk dai wanga da ya zanna duniya gaba ɗaya, kowa na ganin duniya da rayuwar duniya, ai ya bayyana. To shine Allah sai ya buga misali, ya sanya misali ga waɗanda ka ruɗuwa ga duniya. A tafi abu bi ma huwa azharu, sai Allah ya bishe shi ga wani misali wanda ya bayyana ga kowa da kowa, don wancan aɓo yake ga wasu. Li'anna zalika, don wannan kana ala dariqil hikayati, wancan bisa ga hanyar hikaya na, an hikaya wasu mutum biyu. A to wa hazihi ko umurun mushahadatun, wa'an ga al'amura na duniya, al'amura na mushahadatun waɗanda aka gani, kowa na ganin su. To ga misalin rayuwar duniya in ji Allah, bi kauli da zance Allah ta'ala da ya ce wa darib sayyir lahum masalar hayatid duniya. Allah ya ce ka sanya musu misali lahum ga masu ruɗuwa ga duniya. Sayyir lahum, ka sanya ya lahum ga masu ruɗuwa ga duniya, lil mughtarina, ga masu ruɗuwa bi zaharfid duniya, ga kawace kawacen duniya, sun samu kawar duniya sun ruɗu. Allah ya ce kai musu misali, ka sanya musu masalar hayatin duniya, misalin rayuwar duniya, fi zuhur, fi zaharatiha, ko zaharatiha gaban shawarta, wasu ru'ati da gaugawar zawali ha gushewanta, gata da ban shawa, gata da gaugawar gushewa.
Kamar yadda annabi ya ce duniya a wato abin abu na mai ban shawa kore kore. Ya yi misali ne da awaka ɗebo wani ɗan mangwaro ko wani abu haka, wani ɗan marmari, a kaga kana shawa ta ga ido ko, amma in ka aje shi kwana nawa ya lalace ko? Eh, ga hadisi annabi ya misali ne ya ce a duniya haka take, mai daɗi ta, mai daɗin gani ta, mai kore kore ta. Ma'ana wato in abu na kore ka ɗebo shi ka aji kwana 2 ya bushe ya lalace. To shi a misalin rayuwar duniya. Wasu ra'atu da gaugawan zawali ha gushewanta. To shi masalar hayatin duniya maqulun awwalu, awwalu ko? Eh, don bai sara ba a cewa awwalun ko? Maqulun awwalu, maquli na farko. Wadrib lahum masalar hayatid dunya, kai wato ka sanya musu misalin rayuwar duniya da ban shawar duniya da gaugawan gushewanta. To wasani maquli na biyu, misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama'i, misali ne kamar ruwa na waɗanda muka sabkasuwa daga sama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hata lada bihi nabatul ardi, sai tsiron ƙasa, tsirin ƙasa ya cuɗanya bihi da ruwan ga. Iltaffa wata kasafa, iltaffa ya taru, wato ya lulluɓe ta kenan, wata kasafa ya yi kauri, sai tsirin ga ya kauri bisa babi saboda nuzulil mai. Ga tsiri zashawa in ka te gonanka, in ka te wato fadama, tsiri in ruwa sun ka sauko su baka shawa, tsirin nan shi baka shawa, shi kore kore, shi kauri. Amma bayan kwana nawa faltaffa iltaffa wata kasafa ya lulluɓe shi, wato iltaffa ya taru wata kasafa ya kabri bisa babin nuzulil ma'i saboda saukar ruwa. A fatar da bi na batul ardi, ai ita da bin nabati wanda ya cuɗanya, ai ita lada wanda ya cuɗanya bin nabati da ciro. Fara wuya an ka ɗebe mai kishirwa, farawa ya ɗebe kishirwa, babu kishirwa gare shi. Wahasuna kuma yayi kyau. Wuya na ko fara wuya, fara wuya yake ko? To fara wuya sai ya ɗebe kishirwa, babu kishirwa gare shi. Wahasuna yayi kyau shi shirin ga babu kishirwa gare shi, yayi kyau. Kaga zaban sha. Fa asbaha sai ya zamo saran nabatu, sai tsirin ga ya zam hashiman busasshe an karibin kusa kusa. Jiya jiya na ka ta baka shawa, kayan kwana guda ko ƴan kwanaki sai ya koma ka iske shi kaka, ka iske shi duk ya bushe. Ya bi san busasshe ma mahashuman karyayye wanda aka kare, ai makasuran karyayye, mutafarriqan wanda ya wawwace, iska na ajza'u, mutafarriqan ajza'u juz'o'i ne, mutafarriqan shi na wanda ya wawwace, duk yanki yanki na shi duk ya wace. Tazruhu riyahu, iska na wawwace shi, tufarriqu, kaga ya bushe ya daddake, iska na ta wace shi. Cirin ga da gani zabban shawa jiya. Wata zibu tana tahiya bihi ko wata sabu bihi ko wata zabu dai, eh, tunda akwai bihi abin nan, wata zabu tana tahiya bihi da shi, haka na ko wata zabu tana tahiya bihi da shi, ka allan tangana bilamsi ko ka allan tangana bilamsi, awa dai bata zamo ba bil amsi jiya, awa ba jiya na ka to kai iske ce yin gazabban shawa ba, sai ga shewo ya bushe ya kakkarye, iska na ta sai ya wawwace. To Allah ya ce shine misalin rayuwar duniya. Alma'ana abin da an ma'ana shabbahar duniya, Allah ya kamanta duniya bina batin da ciro tsiri hasuna wanda ya kyawo, waya bisa ya bushe, waya bisa sai ya bushe daga baya, fatakassara ya kakkarye, wa farraqat riyahu sai iska ya wawwace shi. To shi a misalin rayuwar duniya. Wa kana Allahu ala kulli shay'in, wa kana Allahu, Allah bai gushe ba, muqtadiran mai iko ala kulli shay'in bisa ga dukkan komi. Komi Allah na da iko gare shi min al-insha'i na ƙaƙa abubuwa, wal ifna'i ko da rasa shi, idan an waye gari babu shi, shi halaka abin na insha'i ƙaƙa shi, wal ifna'i da rasa shi, rasa sai ta malhaq qudrati, Allah bai gushe mai cikakken iko na ga yin haka. Komi kyawun abu kawai gari nan babu shi. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
المال والبنون
Almalu dukiya, wal banuna da ɗiya maza, zinatul hayatid duniya, su ne kawar rayuwar duniya. Shi suka ce ma jam'i ko ga masu balaga, jam'i suka ce. Wato don in kana da dukiya ɗaya baka da ɗiya, kawa bata gamu ba. Ko kana da ɗiya babu dukiya, ai kawa bata gamu ba. Almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. A almuhaqqaratu, Allah ya ce mata a duniya walakantatta, haka Allah ya ce mata walakantatta, abu mai walakanci. Almuhaqqaratu abin walakantawa, zinatul hayatid dunya, da iyaka dukiya da diya maza ba mata ba, to su ne kawar rayuwar duniya walakantatta ita duniyar. Almuhaqqaratu abin walakantawa. Wala tattabi'uha, abin da aka ne kada ku bi ta. Wala tattabi'uha, oh tutbi'uha ga anfus, wala tutbi'uha, ka ku bishe ta ga anfusakum kawunanku, ka ku bishe mata ga kawunanku, ka ku bishe ta ga kawunanku. Wato ku bi ma kawunanku son duniya, sai dai ku riƙa ta bisa ga lalura. Duniya lalura aka riƙa ta don tahiya za a yi. Abinda ka ci, abin da ka sha, suturar da za ka sa, ka yi to cikin mutane, ka yi ibada, wurin da za a kwanci, abin hawanka, iyaka lalurar duniya kenan. Saura ku kai ta gyaran lahirarka da ita. Fala tutbi'uha anfusahum, kar ku bi sheta ga anfusakum rayukan ku, li annaha tafna, don karewa za ta yi an karibin kusa kusa. Amma wa amalul khairil baqiyati, ayyuka na alheri albaqiyati masu wanzuwa, allati tabqa li sahibiha, wadda za ta wanzu ga mai yin ta, allati tabqa li sahibiha samaratuha, wadda fa'idarta za ta tabba wanzu ga mai ita abadan har abadal abadi, har abada. As-salihatu, kuma ayyukan nan na ƙwarai, wato baqiyatu salihatu khairun inda rabbika, su sun kai alheri wurin Ubangiji ba, sun yi dukiya da diya maza. Ayyuka na ƙwarai da za ka yi na alkhairi, Allah ya ce sun yi dukiya da diya maza. Amma dukiya da diya maza kan lalle su a kawar rayuwar duniya, amma ga Allah ayyuka na alkhairi da kai sun yi alheri gare shi. Ayyuka na alheri waɗanda ka wanzuwa, allati tabqa li sahibiha samaratuha, wadda wato fa'idar ta ka wanzuwa ga mai ita abadal abadi, har abada abada, har abada. As-salihatu, kuma ayyukan na ƙwarai na gari, misalin baqiyatu salihatu ka salawatul hamsa, a sallolin nan biyar suna cikin baqiyatu salihat. In bayan imani da duk abin da Allah ya aiko, to su za su wanzu, ayyukan suna nan har abada. Wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, shi ma yana cikin baqiyatu salihat. Babban zikiri na lada ta babba a ciki, kuma tana goge zunubai masu yawa, tana goge zunubai ita wannan baqiyatu salihat. Wasu na yin ta gwargwadon dai hali, in so 70 kai akalla, in so 100 kai, in so 1000 kai, zan dai cikin ayyukan mutum har dai irin daren lailatul qadari. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shi cikin baqiyatu salihat. Shina karkare ma eh
Na yi an karanta wani hadisi wasu malamai na cewa wai annabi ya ce a duniya ka ba a mutuwa.
Ban ji abu ha.
Amma ji wasu malamai suna cewa annabi ya ce a duniya ka ba a mutuwa. Ai wannan ba
Me ana? Ni ho ban ji ba.
Na ji wasu mutane na cewa annabi ya ce a bi duniya kamar ba a mutuwa. A nemi lahira kamar ba a mutuwa.
To, ka san wasu hadisai ba kowane hadisi aka kawo dalili da shi ba.
Ai wannan ba gaskiya.
Kuma na ga Shehu Usman ya ce cewa a bi duniya kamar ba a mutuwa, da kuma cewa a bi duniya a wayan za ka mutu, ya ce to ya yarda dai a bi duniya kamar yanzu za ka mutu, amma ka bi duniya kamar ba ka mutuwa, ya ce bai yarda da wannan hadisi ba.
Ba mutane
Shehu ya ce bai yarda da wannan hadisi ba, don ayoyin Qur'ani sun goga da shi.
Imamu Sayyidi
An yi ta kore mutane ga duniya. Madalla.
Imamu Sayyidi ya sa
Imam Suyuti ya kore shi ko? To ka gani Shehu Usman lalle ya ce masu cewa a bi duniya a ba a mutuwa. Ha?
Maudu'in
A ba a mutuwa?
maudu'in
A ka bi duniya dai a wayan zaka mutu. A shi an gaskiya. A bi duniya a ba a mutuwa.
maudu'in.
Eh, masu wa'azi ne yanzu ƙawata wa mutane abu suka yadda suka jin daɗi. Eh, amma ba hadisi duk aka kawo dalili da shi ba. Wasu hadisai ba a kawo dalili da su gaskiya. Lalle Shehu Usmanu ni ne cikin Kanzul Aurad na cikin abubuwan da an ka ce ya yawwa ya yi musu. Ya saba da ayar Qur'ani cewa abin duniya kamar ba a mutuwa. Ya saba ma ayar Qur'ani. Eh, don ayoyin Qur'ani ba su nuna haka ba.
Suna na cikin da suka hadisan nan da
Yawwa.
hadisan nan ƙwarai da kuma aiki da wani ya samu.
To lalle to shi yasa ai aka bi sanin ingancin hadisi. Ba hadisi duk aka gani a ce annabi ya ce ba.
Me yasa aka yi kiɗa da a cikin maganar Buhari wasu maganganu da aka faɗa da mutane?
To ka gani abi duniya a ba a mutuwa.
Sai an ka
Sai ka jeho mutane cikin wani magana kenan.
wani an yi ƙari da yawa.
Eh? Eh.
An ka je ƙari hadisan annabi.
Eh, ƙwarai ku. Ai tantance hadisi akai, ba cewa akai annabi ya ce kaza ba. To ai akwai hadisin da ya ce wanda ya min ƙarya da gangan shi tattali mazauni ne wuta. To shi yasa ba kowane hadisi aka kawo dalili shi ba, amma ce wanda ya da gangan ka san lalle ba ni ne waɗi ba, kace ni ne waɗi, to shi a ganganci. Eh, amma duk da haka dai kuma a tantance hadisai waɗanda sun ka inganta, a waɗanda sun inganta ba ka a bar dangana su ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dai babin fatawa.
Eh? Ehe. Yawwa. Madalla. Abin mallamai ajiyar da hadisan suke, ba wai mutum da ya gare ya ce shi ka tambayi malamin hadisi wanga hadisi ko ya inganta, in ya inganta ka ce, tunda malamin hadisi ya san in ya inganta. To su Shehu Usman suna cikin waɗanda sun ka bi hadisan. To ina na muka yi?
Amma wani wawa wani wawa ya ce yau saboda wai ba mallamin hadisi na ba.
Eh? Kai. Wani wawaye na. Khairun inda rabbika sawaban ku? Ina na muka yi? Eh, to kaga subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A sa su cikin zikiri, ka kowane zikiri ya shigo. Ga subhanallahi, ga walhamdulillahi, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Kaga subhanallahi, la ilaha illallah shine abdaluz zikiri, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata. To mutane a kula da su. Bayan kuma Shehu Usmanu akwai lokacin da ya ce duniya za ta taho kowa ya shiga cikin damuwa, kowa na cikin damuwa, babu abin da kai mai daɗi. Sai sahabbai ne sun ce to ka taimaki jama'a mujaddadi da abin da zai taimake su ga wannan lokaci. Ya ce to sai wanda ya yawaita salatin annabi, ka yawaita salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko baki ne kai ƙoƙari kai ko 500. Sannan irin baqiyatu salihati, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, bakin abin da ka iya. Sannan irin su ya latifu ga sunan, to ka yawaita su. Yace to wanda da yawaita azkaru to shi zai jin dama ga lokacin nan. Ko damuwa ta taho ma abin damuwa sai ga ya nan da nan baka ji ka damu ba. In kana azkaru abu mai damuwa ya to ma wanda yake kila kana dadewa kana shekaru cikin damuwa, dan lokaci kaɗan kuma ka ji bai dame ka ba. Eh, saboda haka zikiri shi an maganin su damuwar lokacin ga. A yawaita salatin annabi da azkaru, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To shi a cikin kuma baqiyatu salihat lada mai yawa aka sa ba mutane. Banda wannan kuma sai an goge zunubanka akan wannan zikirin. Wajami'u da dukkan alkalami ɗayi magana mai daɗi, shi a cikin baƙiyatu salihati, ka wa ɗan uwanka magana mai daɗi. Eh, kada ka yi mai magana mai ciwo, ko roƙo ka yayi ina so ka zace Allah ya sawwaka wani, Allah ya sawwaka, ya an samu ana ba su, ko bari har wani lokaci Allah ya sawwaka, ya haƙuri ko ya haƙuri. To duk magana mai daɗi ta shi ma sai ka samu lada ko baka ba ko taro ba. Amma don Allah kai don gida yana cikin damuwa har dai lokacin da muke ciki. To Allah dan taimaka kai ce ba mutane wuri kunna mutane. To kaga baka samu lada ba, amma ko baka ba ko ɗari ba, in kai mai magana mai daɗi zaka samu lada. Cewa na ya haƙuri babu komi, Allah ya sawaka lokaci, Allah ya sawaka za a ba suwa. Eh, wani lokaci za a ba suwa. Eh, kaga sai ya da dan abin nan.
To shi na ya ce waje mi'i da dukkan alkalamin, waje mi'il kalamin tayyib, da dukkan magana mai daɗi tana cikin baqiyatu salihatu. Hairun, to waɗannan baqiyatu salihatu, irin sallolin nan biyar, irin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, da kuma magana mai daɗi, to waɗanga duka khairun inda rabbika, sun yi wurin Ubangijinka, sun yi sawaban sakamako, sun yi minal mali wal banina, sun yi dukiya da ɗiya ga Allah, waɗanga duk sun yi. Wa khairun, su ne mahihitan amalan, abin da mutum ka guri, ma ya amaluhul insanu, abin da mutum ka guri, sun yi duk abin da ka yi guri na duniya waɗanga baƙiyatu salihat. Waya ju da duk abin da yake dan maha inda Allah wurin Allah, to waɗanga duk sun yi. Thumma zakara ahwalal akhirati, sa'an nan Allah ya ambaci tsorace tsoracin lahira, takidan don karfafawa lima ta kaddama ga abincin da ya gabata bi kauli. Wa yawma nusawwirul jibal, an yi shi ko? Wa yawma wazkur, eh, akwai lokaci da minti 9, kila aya guda, kila guda na yi ko ba sani ba ko tsawo gare ta. Ni an ka ce? Eh? Eh? Akwai 15, to ayi guda, ayi aya guda ko? To ma da to bismillah Allah. An ce ayi aya guda. Ko biyu ka ce ku
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
bai ɗaukar 15. Addu'a ba ta ɗaukar minti 15. Alhamdulillah. Wazkur, ka tuna yawma nusawwirul jibala, Allah ya ambaci a tsoraci tsoracin lahira, ya ce ka tuna lokacin da za mu tahiyar da duwatsu, nuzihibu biha, za mu tahiyar da duwatsu an wajhil ardi, ko ga huskar ƙasa, fatasiru ta zan haba an ƙurar taga, ƙura mansura abin wacewa, wato rana da za a yi tashin kiyama duk duwatsun ga haka za a meshe su, duki shi zu sai shi daidaita ya ƙasa zan turɗa. Wata ranar da Allah ya ce za ka ganin ƙasa bari zatan bayyananna, babu komi bisa gare ta, zahiratan tana bayyananna, laisa alaiha shay'un, babu komi bisa gare ta, min jabalin na duci, babu duci, wala gairihi, babu wani duci. Wa qad hasharnahum, alhalin mun tara talikai duka, alkhalqa duk mun tara talikai, duk mun tara su idan mawqifi, zuwa ga wurin tsayin hisabi. Allah ya ce walam nugadir, ba mu ba ne ahadan kowa, lam natruk ba mu ba ne ahadan kowa minhum daga cikin talikai, muminan ko muminina au kafiran ko kafirina, kowa ba mu bari sai mun taho da shi. Wa uridu ala rabbika, za a gitta su, an ka gitta su ga Ubangijinka, su talikai duk sai a gitta kowa ga Allah. Kama turadul junudu, kamar yadda aka gitta yaƙuƙuka rundunar yaƙi alal muluki ga sarakuna, alhalin su saffan suna safu safu, duk talikai ai sahu sahu da su, mustaffina suna sahu sahu, kullu ummatin saffun, kowace al'umma sahu guda, kowace al'umma tana sahu guda. Kuma la ya hajibu ahadan, la ya hajibu ahadan ko la, to akwai ahadun ahadan ko lalle ko sai mai ahadun guda haka ya hiku. La ya hajibu ahadun ahadan, ahadun ahadun wani mutum la ya hajibu bai sha makanci ahadan wani, kowa na ganin wani. Duk taron da an kai, wato duk taron da an kai sai a yi sahu, kowace al'umma sahu guda. Yuqalu lahum, za a ce musu laqad ji'tumuna, haƙiƙa kun zo muna furada kuna ɗaya ɗaya, shikenan kowa ya to shi ɗai, la mala wala wala, da babu dukiya babu ɗiya. Dukiya can da kuka alfahari cikin duniya ga hinan yanzu kun to muna kuna ku kaɗai, kowa bai to da dukiya ba. Kama khalaqnakum, kun to muna kamar yadda mun ka talitta ko awwalan maratin farkon shudi. Wa yuqalu lil munkiri lil ba'si, Sai a ce ma masu musun tashin kiyama, waɗanda sun ce ba a tashin kiyama kayan ran nan, a ce bal ba haka nan ba ma, bari ta wannan za'amtun ku ko kahirai har kun yi riyau an yadda al'amarin shi annahu lan naj'ala, kun ce wai ba mu sanya mau'idan wurin alƙawali lakum gare ku lil ba'as na tashin kiyama. Wa wudi alkitab. Ba na aka ji ba.
ووضع الكتاب فترى المجرمين.
To wa wudi alkitabu, sai a tashi nan, sai ka fake muna, Allah ya gwada muna daɗa tsorace tsoracin tashin kiyama. Mai salati. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah muna roƙonka da albarkacin Qur'ani kuma girma da albarkacin wanda saukar da Qur'ani Jibril alaihi salatu wassalam da albarkacin wanda ka sauka mu Qur'ani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka ka gafarta mana zanuban manya da ƙanana, ka gafarta mana abin da muka gabata da abin da muka jinkirta da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana. Allah ka gafarta mu iyayenmu da ubannanmu da malamanmu da malaman malamanmu da waɗanda sun gabace mu da imani. Ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ka gyara halayenmu. Allah ka zauna shi mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka aminta shi mu ga dukkan abin da muka ji tsoro. Allah ka biya bukatocin mai buƙata duka. Allah ka san buƙatar kowa. Allah ka biya buƙatar kowa ta alkhairi. Allah ka sanya mu cikin masu abin da Allah da manzon suka hora musu. Allah ka yaye mana damuwan mu, Allah ka yaye mana damuwan mu, ka biya mana bukatocin mu, ka yaye mana damuwan mu, Allah ka bukatocin mu da buƙatar wanda sun ka roƙe mu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة إنك عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
صل على محمد يا ربنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. استر عوراتنا يا رب العالمين. Allah ka shi abin da ka roƙa. Allah kuma ba mu la zama da gama mai farko da ya farko su Allah. Allah kuma duka wanda ya faru da su da wani kan duniya da ga Allah. Ba ba kuma Allah ka su ne kawai kuma sabu Allah ka wata mai da su Allah ka wata mana Allah kuma sa lafiya wannan rayuwa Allah. Sai mu sabu addu'a da ka wata mana. Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu ko fara kan da gare mu Allah. Za mu yi Allah ka ba da mu da shi Allah. Allah sai kuma sai ma ko sai ma sai ma musu. Alheri. Da kuma suna ba da gani Allah sa mu da gani da mu da Allah kuma su lafiya Allah kuma Allah sai zama ya so ya mu ya Allah su Allah. Allah shugabanni ma shi su jagora da su da wasu da kuma Allah kai Allah ya zama su ma ya Allah. Allah ta zama Allah ya rabu na wasu abin samariya ko da bi mai na wasu da Allah ƙasar sa maka sa ya Allah ko da ya Allah su Allah Allah sai mu ba ki Allah musu duka da kare ta Allah ba su da su Allah
Amin.
اللهم الاسلام والمسلمين الشرك والمشركين جميع على الدين وزعنا على المسلمين. اللهم صل على صلى الله عليه وسلم. يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا غياث المستغيثين أجرنا، يا غياث المستغيثين أجرنا، يا غياث المستغيثين أجرنا برحمتك نستغيث. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم من أرادنا بسوء فرده علينا، اللهم من أرادنا بسوء فرده علينا. اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا. بجاه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duk abin da aka roƙa. Allah ka ba mu alkhairin da a cikin watan gaba ki ɗaya, abubuwan da ake Allah ya tsare mu idan muka fara wannan aiki lafiya, Allah shi kama. Allah ya sa a yi lafiya, ƙare lafiya har ƙarshe. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka ɗauke mana bala'o'i da musibobi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali duniya da lahira. Mai martaba Sarkin Gwandu, Allah shi ƙara mishi lafiya, Allah shi ƙara mishi lafiya, Allah shi mishi jagora. Sarkin Kurfi Alhaji Abubakar Wala, Allah shi ƙara mishi lafiya, Allah shi ba shi lafiya, ƙarfafa shi. Ahmad Wala, Allah ka ba shi lafiya, marasa lafiya mu duka Allah ka ba su lafiya, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatihi.
Fatiha da salatul Fatihi.
الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.